Sai mu duba mu gani. Masu rawawa. Na farko shine mara lafiya. Mara lafiya da rashin lafiyarsa ba zai bar shi ya yi azumi ba. Muna ganewa? Mara lafiya shine rashin lafiyarsa ba zai bar shi ya yi azumi ba. Idan ya yi azumi za a samu matsala, ko kuma yana medication. Medication da za ta yana magani da za ta sai ya sha magani. Idan an ce za a sha magani da safe ko da rana ko da daddare, mun gane wannan? Kin gani, misali a ce za ki sha magani around 4 o'clock, ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, ai kin ga mutum ba zai, in kuma baka sha ba wata akwai matsala, zazzaɓi ya kama ki sosai. Mun san dai addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, haka ne ko? Addini ne mai sauƙi. To sai ki sha azumi. In kika sha azumi, wannan lokacin da aka gama azumi sai ki rama. Ba kuma za ki tsaya, abin da muke shi ne ba za ki rama azumin da wuri ba, sai ki zo kina shiga ke azumin na kanki, ana binki bashi. Yanzu haka akwai mutane masu bashin azumi shekara 5, shekara nawa yana kansu. Sai ki ji ta tsaya tana ta wani iri, kina ta lura waye kike yi wa ne? Kai ke kanki ke fa kike yi wa fa, kanki fa kike yi wa fa, ba wani fa kike yi wa fa, kanki kike yi wa fa. Mun gane wannan? Kanki kike wa. In za yanzu azumi na gamawa, wata azumi na karewa tana Allah Allah ta ci gaba da badala, maimakon ta roki Allah duk abin da ta yi a cikin wannan wata na Ramadana Allah ya yafe mata, Allah ya tsarkake zuciyarta, ya Allah ya sa ta zama mai tsoron Allah, ta jera ita bal insana ala nafsi basira, ta fi kowa sanin munanan halayen da take yi, ta zauna ta yi ta roƙon Allah kai, ta yi ta roƙon Allah, ta yi ta roƙon Allah. Kun san shedan yana da wani abu. Yanzu kina cikin masallacin nan ana wa'azi na hankali kina nan, haka ne ko? Wallahi sai kin yi da gaske, kina fita daga nan sai kin yi da gaske. Shedan zai bi ki yana miki waswasi a cikin zuciya, ya miki waswasi har ki zo ki zubar da abin da kika zo kika gane. Sai kin yi yaki da zuciyanki, yaki da shedan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan, idan jikin ta kyau, idan jiki ya kyau, menene? Idan tsokan ta, idan ta kyau ko jiki ta kyau, idan ta ɓaci, idan tsokan ta kyau jiki ya kyau, idan tsokan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Wanne ne? Sai ya ce mana zuciya. Haka ne ko? Wallahi sai ki, in kika ga dama kina mummunan abu, to wannan mummunan zuciyar ne ya jaki. Dama mummunan wannan zuciyar ne ya jaki. Idan kina abu mai kyau, to kin dage ne, kin daure, kin bi zuciyar nan mai kyau. Mun gane wannan abu? Wayannan kuma na biyu shine matafiyi wanda ba zai iya azumi ba. Ba dole ba ne kina tafiya, ba dole ba ne kina tafiya ki sha azumi. Domin ni kam wani lokacin ma kina tafiya, ya za ki sha azumi in ba tafiya daga nan a mota irin su Lagos zaki tafi ko irin su kudu ba? Wani lokacin ma kina zaune, wallahi ba za ki iya cin abin ba saboda duniya, sai ki ji kunyan ki fito ki ci abu ma a mota. Amma idan kika ga akwai wanda zaki samu akwai matsaloli da yawa, ba za su iya ba, idan har suna tafiya tabbas akwai matsala. To tunda akwai matsala, muna ganiya, tunda ko akwai matsala sai ki sha azumi. In ki sha azumin an bar miki kenan, ba za ki rama ba? Za ki rama ko? To shi kenan. Sannan mace mai jinin al'ada za ta sha azumi, idan ta yi tsarki sai ta rama. Haka ne? Idan kina jinin al'ada, in kina jinin al'ada, ana azumi da al'ada? To, ana azumi da al'ada? Ba azumi da al'ada. Wannan yanayin na rashin azumi da al'ada shine wasu mata kuma suke shigan cikin damuwa. Wani irin damuwa? Sai ki je ki sha, halal ne mace ta sha magani don ta tsaye da haila, ba fa haramun ba ne. Za ki iya shan magani don ki tsaye da Allah, amma da sharaɗi shi wannan maganin ba zai cutar da ke ba. Shi magani ba zai cutar da ke ba. Mun gane wannan? Idan contraceptives kika sha, maimakon ya tsaye da al'ada sai ya rikita al'adan kuma. Wani lokacin zaki sha wannan zai iya daɗewa kuma kina fama da masifan wannan kuma bai kare ba. Mun gane wannan? Zaki je ki sha wannan magani, in kika sha maganin nan kuma ya je ya bi ki ta fama ya kasa tsayawa. Mun gane wannan? Ki ta fama ya kasa tsayawa. To me aka yi? Tambayar da nake so mana nan guda ɗaya shine ba mu saurara. Azumi, wa ya ce ayi azumi? Ku amsa da kanku. Allah ne? Kun tabbatar da Allah ne ya ce ayi azumi? Kun tabbatar da cewa azumi ibada ne? Wa ya sa mana haila? Allah ne ya sa mana? Wa ya cire mana ya ce mana ba za mu yi azumi ba idan ana al'ada? Wa ya cire mana? Ibada ce? To me yasa za mu damu kanmu? Me yasa za mu damu kanmu? In dai har ba don azumin kike so ba, shi yasa nake faɗa kullum, idan har ibada ne ya dame ki, wallahi ba za ki damu ba. Wallahi ba za ki damu ba. Muna gane wannan? Ba za ki damu ba. Sai wani abin da nake so in clarifying. Lokacin da mace take haila, muna ganewa? Ina so ne mu dan yi magana a nan saboda maybe mu dan gane wasu abubuwa. Lokacin da mace kike haila a rayuwanki, lokacin da kike haila, muna ganewa, akwai wata matar aure da za a samu matsala, tana da janaba.
Ba ta yi wankan janaba ba, sai haila kuma sai ya zo ya zo. Haka ne ko? Ana samun wannan cases ɗin ko? Ba ta yi wankan janaba ba, sai haila ya zo. Haka ne? Good. Kun ga inda janaba ne, misali, ko da ta wayi gari alfijir ya fito da janaba, tana da azuminta. Kun gane bambancin? Sai za ta yi wanka. To aka zo ga janaba a jikinta, sai ga haila ya zo. To yanzu maganar wanka ake yi. So tarin yawa za ki iya yin, misali, za ki iya yin niyya biyu, wanka ɗaya. Za ki niyya biyu wanka, amma to bari in gaya muku. Shi janaba babban kari ne. Shi janaba babban kari ne. Sai wasu malamai suka ce za ki iya yin wankan janaba kina hailan fa, sai ki wankan janaba, saboda za ki yi kul huwallahu, falaki, nasi, ki dan shashafa. Shi idan ana da janaba akwai ayan Allah, ba ambatan ayan Allah. Mun gane abubuwan? Mun gane? To amma in kika yi wankan janaba, ai za ki alwala, za ki zo kuma ki azkaran kwanciya na tsari na waye, za ki zo ki ko. Sannan abin da kika haddace na Alkur'ani za ki yi shi a bakinki. Ko kina haila ko ba haka ba ne? Ko kina haila za ki yi abin da kika haddace na Alkur'ani a bakinki duka za ki yi. Mun gane wannan? Kun gane bambancin? So it's better idan har ya zo ya haɗe miki, ki wankan janaba sai ki bai haila. Saboda me? Saboda idan ya haɗu miki, za ki samu, za ki ta istighfarin ki, salatin Annabi, hailala, waye waye, za ki samu dan Qur'ani da ya zauna a bakin ki zaki. Misali kamar yanzu da ake Ramadan, so it will be better. Mun gane wannan? Sannan sai idan za mu zo maybe features ɗin haila sai mu gani. Sannan mai ciki, mai jinin biki ita ma, ko matan da ta aihu, wannan jinin bikin nata jinin ai datti ne, ta aihu jinin biki yana zuba, za ta yi azumi? Za ta yi azumi? Ba za ta yi azumi ba ko? To idan ta zo tun da ta aihu, me a kanta? Eh, ramako ko? A ramako nake so ku ce, ramako ne a kanta ko? To ki sani, ki daina kawai ki zama kawai saboda tsabaragen ba kya son ibada, ki riƙa bibiya don a ce miki ciyar. Mun ce fa akwai waɗanda ramako ne, akwai wanda ciyarwa ne ko? Akwai wanda ba ramako ba ciyarwa. Mun gane wannan? Sannan sai mai ciki wanda za ta wahala. In kina da ciki, cikin zai wahalar da ke. Kina da ciki, ga amai, ga rashin cin abinci, kullum a drip, ga waye, you are on drugs, ga waye, ciki zai wahala, ke ma za ki wahala. Za ki ajiye azumi, ki ci abinci ki bayan azumi, ramako ne ba ciyarwa ba. Muna ganewa? Sannan mace mai shayarwa wacce za ta cutar da ɗan ita ma. Muna ganewa? Ɗan zai cutu, ke ma kuma za ki cutu, because wani lokacin kika yi suhur ma, idan yaron ya je sai ki ji kina jin jiri. Mun gane wannan? Sannan kuma wanda za su ciyar ba su rama ba. Tsoho ko tsohuwa wanda suka tsufa. Mun san idan mutum ya tsufa, tsaffi akwai wanda ba za su iya yin azumi ba saboda immunity su ba ƙarfi, garkuwar jikinsu babu ƙarfi. Za ki ga idan ba wannan ma za ki samu ma wata rana ma asibiti ana ce musu ci abinci akai akai, a su sha fruits, a su yi kaza, su yi kaza akai akai. Irin wannan tsofin kuma wannan tsaffin da hankalinsu a jikinsu. Muna ganewa? Kun ga akwai bambanci ko? Da hankalinsu a jikinsu. Akwai tsaffin da fa babu hankali a jikinsu kwata-kwata ma. Muna ganewa? Babu hankali ma a jikinsu. Mun gane wannan? Sannan sai akwai mai hauka, mahaukaci. To wasu malamai abin da suka ce shine idan mutum yana ciwon hauka, ran da ya warke zai rama azumi. Eh, akwai abin da wasu malamai suka ce kenan. Wasu kuma suka ce ba zai rama ba. To abin da muka sani shine whatever da yau da kin san guda biyu. Muna ganewa? Amma idan yana ciwon haukan, in yana ciwon haukan, to babu ramako a gare shi. Ba azumi, ba ramako, ba komai a kansa. Saboda ina hankalin? Ɗazu muka yi maganar ni'ima ta ƙwaƙwalwa, in Allah ya baka ni'ima ta ƙwaƙwalwa ko? Madalla. Sannan sai kuma akwai a ƙaramin yaro da bai balaga ba. Ƙaramin yaro da bai balaga ba, muna koya wa yara ne azumi a ƙanana. Me yasa muke koya musu azumi a ƙanana? Saboda wayannan yara da muke koya musu a ƙanana su ne za su balagan ai. Idan yaro ba a koya masa azumi yana ƙarami ba, to akwai matsala. Ko ba haka ba ne? Sallah an ce a koya wa yaro a shekara 7. A shekara 7 ne za ki koya wa yaro? Abin da ake nufi a shekara 7 nan zai iya tsaya ya kamanta sallar. Amma yau yarki tana karama, ɗanki yana ƙarami, dole ya bibiye ki. Kuma wallahi dole mu koya wa yaran mu mata azumi da wuri. Dole mu koya wa yaran mu azumi, yaran mu ƙanana azumi da wuri. Muna ganewa? Musamman yaya mata. Musamman yaya mata. Kuma dole ki san alamu na balagan nan. Dole ki san alamu na balaga. Kar ki ɗauka haila. Akwai matan da ba su haila kwata-kwata a rayuwarsu. Za a ce ba su balaga ba? Idan kika ga nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, in nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, to ta balaga.
Idan gashin hammata ko na matsamatsi ya fara fita a jikinta, ko babu nono, ta balaga, za ta yi azumi. Sannan balagan 'ya'ya mata, mace tana iya balaga daga shekara 8 sama. Eh, shekara 8. Shi yasa dole mu koya wa 'ya'yan mata azumi da wuri. Kuma a wannan shekara 8 idan ta balaga, azumi ya hau kanta. That's Joseph, azumi ya hau kanta. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an daura mata aure da Annabi sallallahu alaihi a shekara 6. Ta tare tana da shekara 9. Kina nufin ke kin fi musulunci sanin abin da yake cikin ka'ida na ya mace ne? Mun sani ne? Ai duk abin da kika ga an ce Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ko aka yi, to ki tabbata cewa haka yake, haka yake kawai. Mata daban-daban. Yanzu ki je in Arabic countries ɗin nan, garin Larabawa, garin Turawa, za ki samu saboda irin abincin da suke ci, yawancin yaran su na fara haila a shekara 8. Idan kika duba yaran mu da muke nan, da yaran da suke ƙauye, da yaran da suke birni, za ki ga jikinsu daban-daban. Muna ganewa? Saboda abinci, akwai wani kitse a jikin mata, akwai wani hormones a kitse a jikin mata wanda yana developing ne da protein da abinci mai kyau. Idan ya developing, nan da nan jini zai fara zuwa jikin ya mace. Mun gane wannan? Zai fara zuwa cikin ya mace. Saboda haka to ta kai shekara 8 bai koya mata azumi ba. Wata tana gaya min je yarta shekara 10 bata san ma yadda za ta fara gaya mata maganan haila ba. To wa zai gaya mata? Yau mun zo mun kwashi yaran mu gabaki ɗaya, mun tura su hadda, sai haddan Qur'ani, littattafa babu. Yarinya ki tambaye ta ya ake wankan tsarki, bata sani ba. Alwala mai kyau bata sani ba. Tsarkin fitsari bata sani ba. Ta ba tana da haddan Qur'ani. Muna ganewa? To haddan Qur'ani babu ibada, wani irin hadda kenan? Ai abin da ake yi da shine ƴaƴa mata kiransu ake, saboda ko muna da larura masu girma, larura masu girma. Mata mun fi kowa larura. Wannan larura da muke faɗa, dole mu zauna mu gyaggyara wa'annan larura, sai kuma mu zo mu shiga hadda. Wacce ta yi islamiyya ta zo ta shiga hadda, za ki ga ta fi gane abubuwa. Amma kin ga yar wacce ta yi hadda, yar dan wani ya yi hadda, kin kama ke ma kin jonu, kun tafi kun je ana ta hadda, an gama haddan Qur'ani, ke baki san fassarar Qur'ani ba. Haddan kin je kin yi na competition, babu tsarkake Allah a cikin haddan. Abin da ya kamata ki sani na jikin kuma baki gyara ba. Mun gane wannan? So akwai matsala. Muna gane wannan? Sa'annan kuma ki sani cewa a'a, kamar da na faɗa, a balaga idan yarinya, wasu malamai suka ce idan ta kai 15 years, komi in bai nuna a jikinta ba ma ta balaga. Wasu kuma ce shekara 17. Muna ganewa? Wasu malamai suka ce 15 years, in ta yi 15 years to ta balaga. Wasu malamai suka ce idan bata kai 15 years ba, muna ganewa, in ta kai 17 years kuma. So that means akwai wanda suke da nakasu. Wata zaki ganta Allah bai mata da nono ba ma. Mun gane wannan? That's Joseph. Saboda haka in mata kai wannan shekarun, ki sa ido. Wannan shine yaran mu ba za mu koya musu ba. A sai ki ji uwa, yarinya tana so ta yi azumi, yaro yana so ya yi azumi, sai ki ji ana kai da Allah ƙarami ne kai, kaza kaza. A basu ta level mana. A cikin watan Ramadan ko biyu ko uku idan yayi, at least yaro ya samu, yarinya ta samu.